Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tana faɗin haka sai kuma ta kifa kanta a cinyar Aisha ta fara rera kuka. Aisha tana jin kukan nata har cikin ranta, amma ba ta rarrashe ta ba, sai kawai ta ci gaba da shafa gashin kanta, wanda yanzun ya warware ya zubo har saman bayanta. Tana buƙatar ta yi kuka. A ran Aisha ta fara imagining yarinyar ƙarama wadda bata san kowa ba sai mahaifiyarta. Sannan kuma mahaifiyarta ta faɗi ta mutu ta bar ta. Sai ta tuno da mutuwar tata mahaifiyar, ta tuno da yadda ta ji a zuciyarta duk da cewa tana da mahaifi da ‘yan uwa da gatanta kuma da shekarunta. Humaira kuwa fa? A hankali ta sa hannu ta share guntun hawayen da ya taru a fuskarta. A lokacin kukan da Humaira take yi ya ɗan sarara. Aisha ta ce, "Ko za ki iya ba ni labarin rayuwar mahaifiyarki? Ko za ki iya gaya min dalilin da ya sa kika ce saboda ke ta mutu?" Humaira ta yi saurin girgiza kanta, no, ba za ta iya ba wa kowa wannan labarin ba. Don haka yana nufin sai ta faɗi ainihin wace ce mahaifiyarta. Zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Tun da take ba ta taɓa zama ta yi hirar mahaifiyarta da wani ba, sai dai ta yi da zuciyarta. Wani lokacin kuma ta rubuta a diary ɗinta. Don haka yanzun ma ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba da har ta fara maganar da Aisha. Aisha ta gyaɗa kai alamar fahimta ta ce, "Kar ki damu, babu wani abu. Idan dai har kin shirya ki gaya min, amma ki sani duk wanda kike buƙatar magana da wani ina tare da ke, kin ji?" Humaira ta gyaɗa kai sannan ta miƙe a hankali ta hanyar ɗaki tana jin zuciyarta ta yi mata nauyi. Aisha ta bi ta da kallo tana lura da yanayin tafiyarta sannan ta ce, "Humaira," ta juyo, "ko za ki iya gaya min ya sunan mahaifiyarki?" Humaira ta yi shiru tana tunani, suna biyu ta san mamanta da shi. Ɗaya Aisha, sunan da take amfani da shi a duk sanda take cikin nishaɗi. Ɗaya kuma Nafisa, shi kuma tana amfani da shi ne in tana cikin ɓacin rai. Sannan kuma da can wani lokaci da daɗewa tun kafin su zo Lagos, tun Humaira tana ‘yar ƙarama tana amfani da wani sunan daban. Yanzun kuma ba ta raye, don haka suna ba wani amfani zai yi mata ba. A hankali ta ce da Aisha sunanta Nafisa. Daga nan ta buɗe ɗakin ta shiga ta rufe ƙofar. Aisha ta sauke numfashi da ta riƙe tun sanda ta yi wa Humaira tambayar. Har yanzun ta kasa cire zargin da yake zuciyarta. Kwanci tashi har Humaira ta yi wata ɗaya a gurin Aisha. By now ta fara sakin jikinta. Tana kunna TV ta yi kallo in babu kowa, kuma tana iya shiga kicin ta zuba abinci da kanta. Amma duk da haka baya-baya take yi sabida gudun laifi. Tana iyakacin ƙoƙarinta gurin kimtsa kanta da ajiye bad ɗabi'unta, musamman zagi. Amma duk da haka kusan sau uku Aisha tana kama ta tana zagi. Kuma zagin ma yawanci irin na 'yan bakin tasha, wanda twins ne suke samun rabonsu a zagin don su ne abokan wasanta. Kuma cikin wasan ne bakinta yake kuɓucewa ta zage su. Kullum hakan in ta faru sai ta ga ɓacin rai a gurin Aisha, amma kuma ba ta taɓa ko da mentioning mayar da ita orphanage. Sai dai tana ƙara jaddada mata tare da twins ɗin cewa zagi ba abu ne mai kyau ba. A ɓangaren Nura kuma Humaira ta ɗan fara sakin jiki da shi duk da ba kula ta yake ba, amma yanzu ba ta tsorata in ta gan shi. Kuma tana iyakacin ƙoƙarinta gurin tunawa ta gaishe shi in ya zo guri. Ita ba ta saba gaisuwa ba, ba a koya mata ba. Babban kuma abin da ya sa ta fara sakin jikin nata shi ne irin yadda yake treating ɗinta. Babu wasa, kuma in zai yi mata magana yana mata magana ne tamkar yadda yake yi wa twins. Tamkar yadda uba ya kamata ya yi wa ‘yarsa. In ya shigo gida bai fiye zama a falon ƙasa ba, mostly a part ɗinsa yake zama. Sai dai su iyalan nasa su bi shi can. Humaira kam tunda ta zo gidan bata taɓa taka ƙafarta zuwa part ɗinsa ba, kuma daga shi har Aishan ba su taɓa buƙatar ta shiga ɗin ba. Sun saba sosai da Basma, don in dai har Basma ta fito to sai ta samu excuse ɗin da zai biyo da ita ta gidan Aisha ta zo gurin Humaira. Ita kanta Humaira ta san Basma tana son ta irin soyayyar nan ta haɗin jini. Kuma ita ma Humaira sosai take sakewa da Basma, don har ta fi sakewa da ita a kan Aisha. In suna hira har dariya suka ji tana ƙyaƙyatawa. An siya wa Humaira waya, amma namba ɗin Aisha ce kawai da ta Nura aka saka mata, sai ta Basma da ta zo ta saka mata da kanta. Sannan kuma ta dage lallai sai ta buɗe mata WhatsApp account.
Humaira ta nuna mata Aisha ta hana, nan take ta tafi har gurin Aisha tana roƙonta. "Anty Aisha, wallahi wani group muka buɗe ni da ƙawayena saboda shirye-shiryen bikina yanda za a ke yin passing information, don Allah ki bari in buɗe mata. In saka ta a ciki yanda za a yi komai tare da ita." Yadda ta maraice ya saka dole Aisha ta haƙura ta bar su. Ta ce amma shi kaɗai. In na karɓi wayar na ga wani abun daban zan yi seizing ɗinta. Suka amince. Tana saka ta a group ɗin ta yi wa ƙawayenta bayanin ta a matsayin ƙanwarta. Nan take suka karɓe ta hannu biyu-biyu, a ciki har da ƙannen Haidar ɗin Basma da kuma sauran 'ya'yan manya. Don kaf 'ya'yan wane sai 'ya'yan wane. Fahimtar hakan da Humaira ta yi ne ya sa ta ja baya da su duk da suna jan ta a jiki. Amma sai take ɗari-ɗari a ranta ta ce, ba ni da wata alaƙa da ku. Duk randa suka gano ko ni wace ce ba za su kuma kula ni ba. A haka har aka yi hutun 'yan makaranta. Ana yin hutu kuwa Nura ya kwashi su TJ ya kai su Yola za su yi hutu a can. Wannan ya sa Humaira ta ƙara takura da kaɗaici. Kamar haɗin baki sai ga shi kwanansu 2 da tafiya. Aisha ta dawo daga ofis kamar yadda ta saba. Ta zauna a falo tare da Humaira, wadda ta lura gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Ba su jima ba sai ga Nura shi ma ya dawo. Aisha ta tashi ta tare shi kamar yadda ta saba. Ta cire masa hularsa, takalmi da safa, sannan ta kawo masa drink da snacks. Humaira kuma ta gaishe shi, yana ci ya kalli Aisha ya ce, "What's the story? Fuskarki ta nuna akwai magana." Ta yi ajiyar zuciya ta buɗe jakarta ta ɗauko wata takarda ta miƙa masa. Ya karanta amma sai ta ga yana murmushi. Ya ce, "Daga India?" Ta ɓata rai ta ce, "Ba zan je ba fa. Na karɓa ne kawai don kar su ce ban karɓa ba, sai kawai na ce musu I will think about it, amma ba zan je ba." Yana murmushi ya ce mata, "Sabida me?" Ta ce, "Ni ba zan tafi India in yi course na wata 3 ba. Wa zan bar wa mijina kuma?" Ya nannaɗe takarda ya ajiye a gefe ya ce, "Za ki tafi India. Ni da ke." Ta buɗe baki tana kallon sa ya ce, "Good is really amazing. Kin san abin da ya sa na kai twins Yola? Saboda idan na gama plans ɗina mu ɗauki leave a tare mu zaɓi ƙasar da muke so mu je mu yi at least 2 months mu huta. Saboda mun yi aiki da yawa daga ni har ke kamar agogo. Yanzu na gama tsari na, kawai so nake in zo in gaya miki. Daga nan sai mu zaɓi ƙasar da za mu je. Ashe Allah ya riga ya zaɓa mana." Aisha murna kamar za ta tashi sama. Nura yana ta mata dariya sai kuma suka juya a tare suka kalli Humaira wadda take zaune nesa da su a ƙasa. Ba su take kallo ba amma sun san tana jin duk abin da suke cewa. Aisha ta ce, "Ya za mu yi da Humaira kuma?" Nura ya ce, "Na yi tunani in za mu tafi za mu kai ta Yola ne ita ma ta zauna a can, ko kuma mu kai ta gurin anty." Aisha ta girgiza kai ta ce ba za ta ji daɗin zama a can ba, ba ta saba da su ba ga shi kuma duk babu 'yan matan da za su zauna tare. Za ta kasance cikin damuwa. Amma Aisha duk da ba haka ne yake damunta ba, tana yin tunanin samarin da za su yo kan Humaira. Ta san halin mutanenmu idan sun ga baƙuwa ta zo gari, ga kuma irin tambayoyin da za a ke yi mata duk inda ta je. Aisha ta fi son duk sanda Humaira za ta je cikin 'yan uwa ya kasance tare za su je, yadda ita za ta ke amsa duk tambayoyin da za a yi wa Humaira. Nura ya ce, "To ina kike ganin za mu kai ta kenan?" Ta juya tana kallon sa ta ce, "Gurin Mami, ta san Mami sannan kuma sun saba da Basma. Dama kuma ga bikin Basma da suke ta shirye-shirye." Ya shafa fuskarta ya ce, "Anything you say, amma ki yi musu magana kafin hakan ta faru." Basma kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha lokacin da ta ji labari. Ita ta zo har gida ta kwashi kayan Humaira ta tafi da su tun kafin ranar tafiyar ta yi. Jirgin yamma za su hau, don haka sai da suka shirya a tsanake sannan suka tafi airport tare da Humaira. Mami da Basma sun je musu sallama, bayan sun tafi kuma suka taho da Humaira. Da take ta sharar hawaye Basma tana tsokanar ta. Yau ma Bassam ne mai tuƙa motar, Basma tana gaba, Mami a baya, sai Humaira ta shiga kusa da Mamin ta zauna. Tun daga shigarsu gidan Humaira ta fahimci cewa wannan gidan yana da bambanci da wancan. Don wannan tun daga gate a cike yake da mutane, sai kuma ta ga sun yi doguwar tafiya sannan suka tarar da wani gidan daban inda suka yi fakin a ƙofarsa. An yi renovating gidan saboda familin ya ƙara girma, an yi wa Basma ɗakinta a part ɗin Mami. Sannan an gina part guda na maza daga waje. Amma sai aka shigo da ƙofarsu ta main falo, yadda in za su shigo za su fita sai sun bi ta cikin gidan. Daddy ya yi haka ne saboda ya sa ido a kansu ya san shige da ficensu. A ƙa'ida kuma kullum da daddare shi yake rufe ƙofa, kuma kafin ya rufe sai ya yi bed check, don haka duk inda ƙarfe 10 take dole ko kana ina ka dawo gida. In dai ya tarar ba ka nan to you are in soup.
Bayan wannan kuma duk inda kake dole za ka dawo gida da Magrib ka yi dinner tare da family. Breakfast da lunch ba lallai ba ne ba tunda kowa yana da agenda ɗinsa. Amma dinner dole ne. A nan ake zama a tattauna, inda mai wata matsala ya faɗa, wanda ba shi da matsala kuma ya ba da shawarar solving matsalar wani. Don haka kowa ya san me kowa yake ciki a family ɗin. Suna shiga Basma ta ja Humaira zuwa ɗakinta, inda a nan ne ta ajiye mata kayanta. Sai da ta nuna mata sannan ta fito da ita ta fara zagayawa da ita gidan. Hannunta cikin nata. Duk wanda suka haɗu a yaran gidan ko bayan gidan sai ta yi masa bayanin Humaira a matsayin ƙanwarta. Cikin fara'a suke taya ta murna, wasu kuma su tsokane ta. Sai dai ƙanwar ta fi 'yar girma. Daga dukkan alama akwai wasa da dariya da girmama juna sosai a tsakaninsu. Har part ɗin maza ta kai ta amma babu kowa a ciki, ta ja tsaki suka fita. Sai boys quarter. A nan Humaira ta ga bayi masu sanye da kaya mai tambarin masarautar gidan. Sun yi wani irin ɗaurin ɗankwali irin wanda ake nannaɗe ɗankwalin a zagaye kan da shi, a bar tsakiyar kan a buɗe. Nan ma sai da Basma ta nuna ta a wurin kowa. Har tafawa ta ga suna yi da wasu daga cikin 'yan matan bayin. Wannan ya tabbatarwa da Humaira cewa karamci a jikin Basma yake. Don haka komai ta yi mata kar ta yi mamaki. Su ne har gurin masu gadi da masu ban ruwan flowers sannan suka juyo suka dawo gida. Basma tana cewa, na yi haka ne saboda kar ki fita wani ya ɗaga miki kai ko ya yi ƙoƙarin wulaƙanta ki. Kin san halin mutane in suka ga wanda ba su sani ba. A falo ne Humaira ta gan shi yana zaune a kan kujera ya ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya, hannunsa riƙe da waya yana daddannawa. Ba ta da tantama shi ne babban yayan su Basma, saboda ta ga kamannin shi da baban shi. Ta sha ganin baban su Basma idan ya je orphanage, duk da dai ba a taɓa kai ta gabansa ba. Amma tana hango shi daga nesa kuma ta san shi ne mai orphanage ɗin. Shi ne mutumin da ya riƙe ta ya zama gatanta tsawon shekaru 3 ba tare da ya san ta ba. Shi ne mutumin da a idonta da zuciyarta babu wanda ya kai shi girma da daraja. Shi ne wanda a orphanage ɗin suke masa laƙabi da Savio. Babu shakka wannan ɗansa ne don kamar su ɗaya. Sai dai wannan ya fi babansa hasken fata, kuma kamar zai fi baban nasa tsawo kaɗan, duk da a zaune yake. Da sauri Basma ta ja ta zuwa gabansa, ya san da shigowarsu gurin tunda sun yi sallama, amma in ban da lips ɗinsa da suka motsa alamar amsawa bai wani nuna ya san da mutum a gurin ba. Basma ta ce, ya Amin, ga Humairar da nake baka labari rannan. Za ta zauna a gidan nan yanzu for 3 months har Aunty Aisha ta dawo daga India. Ka ga tana nan har bikina kenan. Au, ashe fa baka san Aunty Aisha ta tafi India ba ko? Ɗazu muka je muka raka su airport ita da Uncle Nura kuma. Ya ɗaga mata hannu sannan ya ɗago fuskarsa. Karaf idanunsa cikin na Humaira, wadda tun da ta ɗaura idonta a kansa ta kasa ɗaukewa. So he has mommy's eyes, dan da ya kalle ta gani ta tamkar mami ce take kallon ta. Sanyin idon da yadda suke ratsa mutum ya ji kamar cikin jikinsa ake kallo. Ta yi sauri ta ƙasa da nata idon tana jin wani irin tsoronsa yana ratsa ta. Ta ƙara ƙarfin riƙon da ta yi wa hannun Basma. A hankali ya ce, na ga Humaira, sannunta da zuwa. Yanzu ku tafi ku bani guri, ina yin wani abu ne. Basma ta turo baki ta ja hannun Humaira suka tafi. Shi wannan ɗan hana ruwa gudun ne wallahi. In dai yana falo babu mai zama sai ya ce an dame shi. Matarka ta shiga uku wallahi. Ya Amin. A lokacin dinner Basma ta ja Humaira dining, su ne na farkon zuwa don haka suka zauna. Humaira tana ba ta labarin wani gida da ta taɓa zama a Kano da irin drama ɗin da suka ringa yi da yaran gidan samari. Basma tana ta dariya sai ga Bassam ya zo. Ya zauna a ɗaya side ɗin yana facing Humaira. Ya miƙa mata earpiece, ta miƙo hannu ta karɓa. Make sure cewa hannunsu bai haɗu ba. Sannan a hankali kanta a ƙasa ta ce, na gode. Ya ɗan sunkuyar da fuskarsa yana ƙoƙarin su haɗa ido ya ce, ba ki ce na mene ne ba. Basma ce ta tare shi ta ce, na mene ne? Meye wani earpiece? Ce maka ta yi tana so? Bai kalle ta ba ya ce, saboda ki rinƙa toshe kunnenki in kina kusa da Basma. In ba haka ba sai ta kurumta ki kafin ki bar gidan nan. Ai kuwa Basma ta ɗauki purse ɗinta ta jefa masa. Ai kuwa Basma ta ɗauki purse ɗinta ta jefa masa. Ya kauce sai ta sami Al'amin da yake tahowa. Gaba ɗaya suka rufe bakinsu suna dariya ƙasa-ƙasa. Bai ce komai ba ya sunkuya ya ɗauki jakar sannan ya ƙaraso ya ajiye wa Basma a gabanta. Shi kuma ya zauna a gefen Bassam amma sai da ya bar seat ɗaya a tsakaninsu. Tun daga nan kowa ya yi shiru ballantana Humaira da burinta bai wuce a ce mata tashi ki tafi ba. Amma ina, sai ga masu gidan sun taho tare. Al'amin ya harari ƙannensa, sun san me yake nufi don haka suka miƙe tsaye gaba ɗaya.
Alamar girmamawa har sai da iyayen suka zauna, sannan su ma suka zauna. Basma ta tashi ta fara serving, Humaira kam Savio ɗinta kawai take kallo tana lissafa. Wai ita ce yau a zaune a dining ɗaya da Savio, duniya kenan. Ta sake kallonsa sai ta ga shi ma ita yake kallo. Sannan cikin muryar isa ya ce, "Humaira ko?" Mami tana kusa da shi ta yi murmushi. "Humaira ce fa, baka ga Basma baki ya ƙi rufuwa ba?" Basma ta sake wangale baki. Ya yi murmushi ya ce, "Congrats Basma, at least an yi ƙanwa." Ta ce, "Thank you, Daddy." Sannan ta taɓa Humaira ta ce mata a hankali, "Ki gaishe shi." Nan Humaira ta rikice, cikin rawar murya ta ce, "Ina kwana?" Sai kuma ta tuna dare ne, ta sake cewa, "Au, ina wuni." Kusan kowa a gurin sai da ya yi dariya banda Al'amin. Cikin fara'a ya ce mata, "Lafiya lau Humaira. Amma mu a nan ba haka muke gaisuwar mu ba, cewa muke yi barka da asuba. Ko mu ce barka da yamma, kin fahimta?" Ta gyaɗa kai da sauri, ina ma za ta ga ƙawayenta na orphanage da ta ba su labarin me yake faruwa da ita a yau. Washegari gidan ya tashi da hayaniya. Humaira ba ta san me yake faruwa ba, amma ta lura ana ta hidima. Mami ma ba ta je ofis ba, tana gida tana ba da order abin da za a yi. Sai da suka keɓe da Basma sannan take tambayar ta me yake faruwa. Ta ce, "Au, ban gaya miki ba, shalelan gidan nan ne zai zo hutu. Sun yi hutun rabin shekara, yau za mu ga soja." Sai kuma ta yi dariya. I can only imagine irin bakin da ya yi. Suna tsaye a kicin, Bassam ya shigo yana ta buɗe wooden flask, wai duk an cika shi da ƙamshi, har an saka ya fara jin yunwa. Ya ɗebi abin da zai ɗiba sannan ya juya zai fita, sai kuma ya tsaya a gaban Humaira yana kallon ta. A take ta ƙara shigewa jikin Basma tana riƙo rigarta da hannayenta duk biyun. A hankali ya ce, "Idan ban yi kuskure ba kamar tsoro na kike ji Humaira. Na yi miki wani abu ne a rashin sani ko akasin haka?" Ta girgiza kanta amma har yanzu ta kasa ɗago fuskarta, sai ma karkarwa da jikinta ya fara. Basma ta saka hannu biyu ta tura Bassam baya ta ce, "Hey, in tsoron naka take ji ba sai ka daina kula ta ba? Yau na ji cusa kai babu kwarjini." Sai da ya fita sannan Humaira ta cika rigar Basma wadda har ta yi squeezing. Basma tana shafa fuskarta ta ce, "Hi, relax, Bassam ne ba wani ba. Babu abin da zai yi miki, kin ji? Babu abin da kowa a gidan nan zai yi miki, na yi miki wannan alƙawarin." Ta gyaɗa kai kawai. Dadi da Al'amin ne suka tafi ɗauko Abdallah. Humaira tana falo tare da Mami da Basma da waɗansu yaran gidan sanda ya shigo da uniform ɗin makarantar sojoji a jikinsa. Da sauri ya tafi gurin Mami wadda ita ma ta miƙe ta tare shi ta rungume abinta. Basma ma ta je ta rungume su tare. Sannan ya durƙusa ya gaishe da Mami. Maimakon baki da Basma ta yi pretending zai yi, sai wani haske da ya ƙara har ɗaukan ido yake yi. Ya ƙara zama saurayi, don har saje ya fara fito masa a fuskarsa. A lissafin Humaira tana ganin ba zai wuce shekarunta ba, in ya girme ta ma to da kaɗan ne. Humaira ta fahimci cewa shi ma surutu ne da shi irin na Basma, sai dai babu baki, amma fa tun da ya shigo hannunsa bai huta ba, sai labari yake ba wa Mami. A cikin hirar Humaira ta fahimci sun yi maganar ta, don yadda ta ga sun juyo sun kalle ta gaba ɗaya. Sai ta ga ya yi mata murmushi har da dimples ɗinsa suka lautsa, sannan suka ci gaba da hirarsu. Basma ta tashi ta kira ta suka fara kawo masa tarin abincin da Mami ta shirya masa. Tana ajiye masa abin hannunta suka kuma haɗa ido ya sake yi mata murmushi. Wannan shi ne lokaci na farko da ta ga namiji amma sam bata ji tsoronsa ba. Ya haɗe babban ɗan yatsansa da mai bi masa a shape ɗin zero sannan ya miƙar da sauran 'yan yatsun uku. Duk da Humaira bata san sign language ba amma ta san wannan. Ta san yana nufin tana da kyau kenan. A hankali ta furta "Thank you", sai ya yi mata sign ɗin "You are welcome." Mami da Basma duk mamaki ne ya kama su ta yadda ya ji thank you ɗin da Humaira ta ce.
Suka fara tambayar sa sai ya yi musu bayanin cewa zuwansa makaranta yana samun matsala gurin communicating da mutane. To shi ne ya fara koyon karantar movement ɗin lips ɗin mutane yanda zai fahimci me suka ce. Kuma a watanni 6n nan ya ƙware sosai, don in dai har gajeriyar magana ka yi zai gane me ka ce. Kuma shi ma ya koyi moving ɗin lips ɗinsa to simple word. Wannan ne development ɗin da ya faranta ran family ɗinsa sosai. Daga zuwan Abdallah ya zama second friend ɗin Humaira, don har ɗakin Basma yake zuwa su zauna su yi ta hira, wadda mostly a rubuce ake hira tunda bata iya sign ba. Sam ba ta jin tsoronsa don har mamakin kanta take yi in suna tare. Sakin jikinta take kamar tana tare da Basma. Babban dodonta shi ne Al'amin. Ko a hanya ba ta son su haɗu da shi, don wani mugun tsoronsa take ji. Shi ma kuma ba kula ta yake ba don ko kallo ba ta ishe shi ba. Aisha kuma kullum sai ta kira Humaira ta tambaye ta Ya take kuma ta ji ko tana da wani problem, wanda ko da yaushe Humairan take sanar mata da cewa babu. Ranar nan Humaira ta fito daga ɗakin Basma kenan sai suka kusan cin karo da Al'amin, shi kuma ya fito daga ɗakin Mami. Ta yi baya da sauri ta sunkuyar da kanta, jikinta yana rawa. Kamar zai rabu da ita ya wuce. Sai ya dawo cikin tsawa ya ce mata, wai ke baki iya gaishe da mutane ba ne? Kina kallo kin kusa buge ni amma ko sannu ba za ki yi min ba, ballantana ki bani haƙuri. Ai kuwa a take Humaira ta durƙushe ta yi ƙasa. Hawaye wani na bin wani. Ya ƙara yi mata wata tsawar, ba da ke nake magana ba. Cikin sarƙewar baki da rawar murya ta ce, don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi min komai. Shi ya lura ma ba ta san akan me yake mata faɗan ba, saboda tsabar tsorata da ta yi. Tsayawa kawai ya yi yana kallon yadda jikinta yake karkarwa tamkar wadda zaki ya ritsa yake neman cinye ta. Mami ce ta buɗe ƙofa ta tsaya tana kallon Humaira, sannan ta kalli Al'amin da alamar tuhuma. Ya ɗaga hannayensa sama ya ce, wallahi Mami babu abin da na yi mata, sharri kawai za ta yi min. Mami ce ta harare shi ta ce, wuce ka bani guri. Ya juya ya harari Humaira, a ransa ya ce, za ki sani kika yi wa sharri. Tun daga ranar tsoron Al'amin ya ƙaru a zuciyar Humaira. Don sau da yawa har dodging zuwa dinner take yi saboda in yana gurin ko abinci ba ta iya ci sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.